Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Kwana 3. Kin san ko ba zan baki ki ko kwana ɗaya a gidan nan ba. Ba zai yiwu da auren ki kina ɗakin mijinki ki riga ɗauko kafa duk sanda kika ga dama ki ce ki je kin ɗebo kafa kin zo gidan nan ba. Ni ba zan ɗore miki gindi ki riga irin waɗannan abubuwan da kike yi ba. Na faɗa miki ki tattara ki koma ɗakin mijinki fakat an gama shi. Babu wani maganan ki zauna ko wuni ba za ki ba wallahi. Kina hutawa ga kuɗin motar ki na zan ajiye miki a nan. Ki ɗauka ki kama gaban ki tafi ɗakin ki.
Haba yaya, ai bai kamata ka kore ni daga zuwa na ba. Baka san dalilin abin da ya kawo ni ba. Ni fa ba wannan matsalar ne kaɗai ya kawo ni ba. Dama jiya na yi kira inna a waya saboda in mata ƙorafin abubuwan da yake damuna. Amma sai ta ce min kar in ƙara mata magana, in kira wana in faɗa mishi, sannan kuma in haɗa maka da Allah ya kiyaye saboda kun rabu da matarka. Ashe ma wai har police station kuka je kafin ku rabu.
A Suwaiba, matsalar ki kika zo ki faɗa min ko kin zo ni ki bani labarin abin da ya faru da rayuwana? Idan matsalar kika zo ki faɗa min, ki je kai tsaye ki faɗa min menene matsalar da kika je kika kira ni kika faɗa mata ta ce ki zo ki same ni. Period, ki gama shin mu gama, kaddare miki kama hanyar ki tafi ɗakin mijinki.
Ƙwarai.
Akan me zaki kira ni da shegiya? Kawai ita wai kafin ankara sai ta tsinka min mari? Wai don me zan tsaya ina wa mamansu magana? Ni ma na rama marin da ta yi min. Shikenan gaba ɗaya sai suka rufe min, suka dinga duka na kamar za su kashe ni.
Ba abin da ta ce, suka ta murmusa ki tana kallo.
Tana kallo sai ta ce wai yanzu ta san ta haifa, wai tunda na mata rashin kunya.
Shi ne suka fasa miki wannan kan, aka an miki ɗinki ne? Ta, ai ka san ba zan yarda da haka ba. Na san hadisi ya zo da haka. Amma kai da lafiyarka, ƙosasshe, ka ci ka sha mai kyau, ga kuɗi Allah ya baka ya maka rufin asiri, ka ce za ka zauna ba mata da mutuncinka, ni ba zan yarda da haka ba.
Wallahi ina yara ne kama can yara, wato yanzu neman mace ta gari ya fi komai wahala.
Allah za ka bar wa zaɓi, kai la'akari da wannan ukun da ka sha, jarabawa ce ta Ubangiji ya jarabe ka, san Allah yakan jarabe ka ga imaninka. Lafiya lau, mun same ku lafiya. To madalla. To Sule ba dole ba. Eh, ka zama goron ƙarfi da yaji. Ka tashi da safe kai ne goge can gyara wancan ka shiga kicin ka ɗora kanka abinci kafin ka tafi aiki. Ai dole ka makara. Shi yasa kaga ina taimaka na ci ina maka sintiri akan magana aurenka. Naga ka sangata kai shiru.
Ba labari. Baka bugo min ka ce ga yadda za a yi ba, gashi gashi ba abin da kai shiru abinka. Dole ko in biyo ka. In ji me ake ciki.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Wato kai kuma irin jarrabar da Allah ya maka kenan. Ka san ita rayuwa kowa da irin yadda Allah yake jarrabarsa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani, ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftarun. To kaga dole ne duk wanda ya riga ya yi imani ba zai zauna sasakai ba sai Allah ya jarrabe shi.
To dai gaskiya ni abokina idan jarabta ce, Allah ya jarabce ni da abu mafi girma. Sabida mafi akasarin lokuta ji nake yi kamar ma gwara in haƙura da maganan auren nan gabaki ɗaya na zauna saboda mu zauna lafiya da inna. Amma matuƙa idan zan yi aure to babu wani hanya da zan ƙara samun nutsuwa tsakanin matata da inna. Na gaji.
Ni wannan maganar taka dariya ma ta bani. Haba malam, ya za a yi ka faɗi wannan magana? Ka tuna fa Allah bai rage ka da komai ba na lafiya. Ga wadata. Kawai amma saboda wannan abubuwan shikenan kawai. Ka sani fa cewar idan kai haka ma kenan ya zama na cewar ka nuna Allah cewar ka gaza akan jarrabawar da yake maka. Ƙoƙari ya kamata ka yi ka ga cewar wannan jarrabar da Allah ya yi maka ya zama na cewar ka ci nasara. Sai ka ga ya baka mafita. Amma ka san wani abu? Wato akwai wani abu da na yi tunani lokacin da kake gaya min wannan magana. Me zai hana ka san shi wani abun in ya kai maƙura to ana ƙoƙarin neman hanyar da za a yi wa tufkar hanci. Ina ganin me zai hana Murjanatu ‘yar gidan Kawu Bala? Yanzu da ana maganar nan lokacin da kake zayyana min abubuwan nan kawai tunanin da na tafi kawai sai na ga cewar a to ai ga wata hanya da gaba ɗaya za a tsuke bakin tsanya. Menene kuwa? Kaga in dai ka riga ya ka aure ta to dai ina jin ko menene ya zo ƙarshe.
Ka san da kace Kawu Bala sai ka sa ni na tafi wani tunani. Kana magana yar gidan Kawu Labaran ko? Murjanatu.
To ai Kawu Kabala kaga ɓangaren sa daban.
Eh, ƙwarai da gaske.
Murjanatu gaskiya ne a gidan Kawu Labaran.
Murja. Eh, na gane.
To kaga da kunya yanda ta taso yarinyar nan a wajen kakarka mahaifiyar inna.
Ƙwarai da gaske. Ai a hannunta ma ta girma.
Kuma inna ta santa ciki da bai kuma ga yanda alaƙa take.
Eh, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
To ina ganin in ka aure ta insha Allahu an gama.
Alhamdulillah. Shi yasa mafi akasarin lokuta in dai ina cikin matsala, to wallahi abokina in dai na kira ka, to Allah ya kawo min waraka cikin sauƙi.
A'a, ba na so ka bani cin hanci na zance ba.
Babu wani cin hancin zance. Ai Allahn da kansa ya ce idan na maka ni'ima ka nuna, to sai in ƙara maka. To ɗaya daga cikin ni'imomi mafi girma a wannan zamanin shine Allah ya azurta ka da amini da zai ɗau baka shawara ko dan ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi in lokacin faɗin gaskiya ya zo ko shawara na haƙiƙa to zai sanar da kai ya faɗa maka domin ya ɗora ka a hanya madaidaiciya. Wallahi na yi masifan jin daɗi, kaga ko shi isa dole ya bangwani ya zama dole. Ba bribing ɗinka kawai nake ba abokina. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan abu ya tabbata, ok ina zuwa, sorry. Wannan abun na ɗaura inna da jijiyoyin jikinta kenan. Daga ranar da na je na aure Murjanatu to ya tabbata da babu yadda inna za ta yi, dole sai dai ta haƙura. Kuma abin da baka sani ba abokina, wannan Murjanar da kake gani izu 30 gare ta.
Haka.
Aka ɗaya kenan. Na biyu, wannan Murjanar da kake gani a matsayina na wanta, duk sanda zan je gidansu to za ta je ta sako wannan hijaban nan dogon nan da ike jan ƙasa. Idan ina mata ƙorafin ina ke wace irin 'yar ƙauye ce daga zuwan ɗan uwanki, ta ce a'a kai muharrami na ne.
Ba dole in sa in suturta jikina ba, ga addini ga kamun kai. To kaga wannan shine magana na gaskiya. Daga na aure wannan, idan ma wata matsala ta faru in na tayi magana sai in ce inna ai yarki ce, ki mata duk hukunci da ya dace. Ba abin da ya dame ni wannan harkar yan ta ne. Kuma ka san ita Murjanatu a gabar kakar mu goggo ta girma. Sai da mata girma tukun ta isa munzalin hankali, ta dawo za ta yi karatun jami'a, sai ta ce to ta koma gaban mahaifinta, ta yi a gaban mahaifinta. Ba don wannan ba ma da har yanzu na gaban gogo.
Alhamdulillah. To kaga kenan dama kamata yi tun da dai yanda ka yabe ta, to kaga sai ka je ka nemi amincewarta. Na san dai ma dai insha Allahu kana nema za ta amince.
Na gane kwat ka ta yadda. Kuma kaga abin da i dace yanzu, abin da i rage, gwara kawai in je in samu yarinyar nan. Ka gane ai? In je in same ta, in sanar da ita ba na son a yi mata dole. Kaga yanzu idan na je na samu kawu Labaran, na faɗa masa akan ina son yarinyar nan, to fa ba zai tsaya ya saurare ta ba. Hukunci ne kawai cewa zai a sa ranar aure. To ba na son hakan ya faru. Na fi so in je in samu yarinyar nan na sanar da ita ta amince da soyayya na. Idan ta aminta da soyayya na, to kaga ba auren zumunci kawai za a yi ba, har auren soyayya za a yi. Saboda haka zan je in same ta na sanar da ita, in faɗa mata abin da nake ji a dangane da ita.
To ai kaga dama kamata ya a ce ka je ka nemi yardarta, duk da dai na san cewar ba za ta ƙi ba. To amma dai yanda duk da dai tana da addini kuma gashi ka yaba, to alhamdulillah dama can ka riga ka san duk tana da wannan abubuwan. To fatan mu kawai ka je ka same ta kuma insha Allahu za ta amsa. Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ka san me za a yi? Wannan bayani da ka zo min da shi, zan ɗauke ka yau ka faɗan duk restaurant da kake so ka ci abinci malam. Wallahi shi zan kai ka, tashi mu tafi.
Cin hanci zaka bani kenan.
Ba wani cin hanci, ai kyauta ta ce.
Yo ai ni ka gama bani cin hancin zance.
A yaba kyauta tukwici. Ka zo mu je mu zaɓi restaurant ka sha farfesu malam, ka ci duk abin da kake so.
Ka san inda zaka kai ni?
Ina zan kai ka?
Inda ake yin farfesun goruba.
Farfesun me?
Goruba.
Kai kafin shi. Tashi mu je.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Kawu da ije ya gama iya bincikensa, inna sun ce wannan yarinyar 'yar mace ce. Bayan haka a unguwa ana ƙorafin ma ba su fiye son su yaran ba, suna fiye zance a waje haka. Ba dai a ce suna da wani mugun abu ba, amma an ce ba su da mafaɗi. Duk lokacin da suka ga dama za su yi zance a ƙofar gida, har 'yan maƙota ma dai suna ɗan yi musu faɗa. To shi yasa na ce to gwara in sanar da ke ki san wannan matsalar, kada ya zama wani abu. Shine kawu Labaran ke cewa inda zai yi ma me zai hana a ɗan samu a cikin 'yan uwa, in dai har ana kina son lalle sai na yi auren a zaɓa mu.
Ni na san za a yi haka. Ni na san za a yi haka tabbas. Kamar da ƙasa ji mai ciwon ido, na san za a rana. Daman ba ku shirya abin arziki ba, shirye-shiryen ku kuka yi na daman a wargaza abin. Saboda ba kwa so ga na kawo magana yarinya ko? Shine da zai je ya zo ya ce wai ai an ce yar mace ce. To an ji yar mace ce, kai kuma dan waye? Ina tambayar ka dan waye kai? Ita shekarar ubanta 8 da rasuwa, kai naka uban shekarar sa nawa da rasuwa? Shekarar ka nawa har cin ka shan ka har Allah Ubangiji ya kawo lokacin da zai ce kai ita yar mace ce, kai dan waye? Kai ba dan mace bane? Eh? Da shekarar ubanka nawa da rasuwa? A gurin wa ka girma ba a guri na ba? Cin ka shan ka makarantar ka komai har Allah ya kawo matsayin da kake ciki yanzu da zai ce yar mace ce?
To Allah ya sa daga sama ta faɗo aure ba fashi sai an yi, bari ka jin gaya maka. Ko ma me za a yi an Allah da auren nan sai an yi, da zai karanto mana zancen banza zancen wofi. Ba za a nema 'yan uwan ba. Duk zagaye-zagayen da yake so yake a ce ai ga yarsa a haɗa aure, to ba za a yi ba. Ni ba zan taɓa yadda ba, bari ka jin gaya maka su.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ai kawai zo.
Hai, ina ta?
Sannu, yawa. Ka shigo Sule?
Wallahi na shigo. Ah, bismillah. Hai.
Ka gama cin abincin?
Na gama wallahi.
Dama jira nake da ka shigo ka je ka ci abinci, ka cika cikin ka tukuna ka ƙoshi hankali kwance.
Gaskiya ne.
Yau. Buɗe mishi, duba juyo masa ya gani. Ka gani? Ka gani dai.
Ita kuma wannan me ya same ta ko hatsari suka yi hanyar Kaduna?
Allah ya kiyaye, ba ma fatan wannan. Gidan mijinta ne suka taru suka yi mata wannan kan abu kalilan. Dangin miji, ƙannan miji. Wasu kuma na tsaye na kallo ba abin da ta ce. Ita ke daɗa ma ingiza su yi mata abin da suka ga dama. Saboda ɗan kan ta girka abinci, kuskus ta yi musu a gidan ranar. Kuskus ta yi musu sai aka rarraba, sai ƙanwan mijinta wacce aurenta ya mutun nan. Sai ta zo ta ce ita ba za ta ci kuskus ba, tuwo za ta ci. Sai ita so ya ba ta ce mata to ga ki ga kicin ki shiga ki girka mana duk abin da ranki yake so. Wai a'a sai dai ita ta girka mata, ce a'a na gaji. Abin da zan girka aka ce in girka na girka. Wannan kuma ra'ayinki ne, in kina so duk abin da ke so ki shiga ki girka. Eh abincin gidansu ne kaza, ta ce shikenan dai sai ƙananan magana. Daga nan sai uwarsu ta zo. Da uwarsu ta zo maimakon ta shiga tsakani sai ta fara zagin wannan, ta ce mata ai iska ƴan shegiya kaza kaza kaza, ta rinka zagin ta, sai ta ce baba ki yi haƙuri, ni ba shegiya ba ce, kin san uwata kin san uba. Kan ta rufe baki sai ƙanwar miji ta malla mata mari. Ita kuma ta rama, sai suka taru gaba ɗaya ƙannan gidan suka rufe ta duka, suka tarmu masata, suka fasa mata kai. Ka duba ka ga abin da suka yi.
Gaskiya ba su kyauta ba. In dai haka da gaske haka ne ya faru, to ba su kyauta ba.
Wai kuma shi mijin shi da yake shashasha ne, wai da ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. Shi na tambaye ta nace shi me yi? Wai ba abin da ya kawai asibiti ya kai ta ya dawo da ita. Shi ta ce to bari ta taho gida. Na ce to gara da kika taho. Sai a nuna musu ke ba shegiya ba ce da ubanki, sannan kuma a nuna musu gatanki, kuma a nuna musu ba daga sama kika faɗo ba, kina da gatanki, za a nuna musu za a kwata mata yanci. Saboda haka Sule, magana yanzu nake so ka je a je a kai wa kotu a ɗauki lauya.
Inna, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wa'annan surukanmu ne, har da 'ya'ya tsakaninmu da su. Bai kamata kuma maganar kotu ta shiga akan wannan rigiman yaran ba. Ki haƙuri inna, ni na yadda zan ɗauki ɗawainiyar in je in same su mu zauna a tattauna. Zan faɗa musu zaɓi biyu ya rage masa. Ko ya yi wa 'yan uwansa magana su daina shiga gurinta, su daina shiga harkarta, ita ma kar ta shiga harkarsu. In ma tashi zai iya canza mata gida ya canza, in ba zai canza ba, to a gidan nasa ya makannansa iyaka da wajenta. Amma dan Allah inna mu bar maganin ɗaukar tura musu sammaci.
To su ba su san da darajar yaran ba suka yi mata wannan illar. Eh? Da ta tuba jikinta da sai ka ga irin illar da suka yi mata cikin jiki. Duk jini ne ya kwanta, sun mata shegen duka, sun fasa mata duka. Ka san duk abin da na tsana a rayuwata shine duka aka. Ko san da kuke yara ni ba na son duka aka, dan ba na dukan ɗan aka kuma ba na son a daka man shi aka, ni ba na so. Saboda kai wani guri ne da yake da illa dandana.
To inna kafin wannan mu a matsayin mu na manya, ko in ce tunda ita Salaha abin ta faɗi kenan, ba a hukunci ba tare da an ji duk ɓangare duka biyu ba. Yanzu ke Suwaiba, ki faɗa min gaskiya. Ba rashin kunya kika je kika yi wa mahaifiyarsu suka gaza haƙuri ba suka tare suka yi miki wannan abin, ko haka kurum za su kama ki su jibge ki ba tare da an yi musanyen yawu da ikai a dake ki ba. Na san fa halinki da rashin kunya ki fa.
Sule kenan yanzu bayan su kake goya ko me faru?
Ina ni na san halin Suwaiba, ita ma Suwaiba ba kyalki ganin ta ba, ita ma akwai rashin kunya.
Da tsiwa. Ya kamata mu fara tuntuɓar ta ta faɗa mana gaskiyar lamari. Idan har mun tabbatar da ingancin zancen, inna kin san inda wani ne a titi haka kurun ba ko da faɗa masifa suka yi mata haka sai inda ƙarfi na ya ƙare. Amma wa'annan mutanen bai kamata mu ɗauki hukunci yarinya ta faɗa mana abu mu ɗau zafi mu je mu hausu da rigima ba tare da ta faɗa mana ainihin zance ba, ta faɗa mana gaskiyan abin da ya faru.
To idan har Suwaiba ƙarya take a nan maka a nan a zaune yanzu, to kana nufin can ne da suka yi mata wannan illa su ne za su gaya maka gaskiya? Ka san su ma ba za su faɗi gaskiya ba? To yanzu Sule kake so a yi? Ita nan ba ta faɗi gaskiya ba, su kuma su kake ganin za su faɗi gaskiya sun cuce ta?
To ni abin da nake so za a yi, zan kirawo shi a waya. Zan kirawo shi. Zan kirawo shi a waya in ji menene ya faru. In ya so in Allah ya kai mu gobe zan shirya ita so ya bata shirya gobe zan ɗauke ta mu tafi da ita gidansu can. Mu je mu zauna a tattauna mu ji menene matsalar ta koma ɗakinta.
Au, duk da wannan wulaƙancin da suka yi mata na cin mutunci, sai kuma ta shirya saboda rashin tausayi irin naka. Yarinyar da ta yi ni da zazzaɓi da kanta a buge irin wannan shine zaka sata a bayan mota ka kai ta can Zaria. Eh, ka kai ta Kaduna gurin su. Ko su ba su iya tasowa sun zo ba. Yanzu ina laifin a ce mijin da in dai har gaskiya ne ya duba albarkacin yara yadda ya ga an mata, ai tasowa zai biyo ta sausau a kafarsa ya zo in gaya maka ya duba ya ba da haƙuri, in ma haƙurin zai bayar ya nemi a haƙuri a sasanta ta koma. Ba wai kuma yanzu ta taho saboda rashin gata kana so ka nuna musu ba ta da gata sai kuma ka ɗauke ta ka mayar musu da ita saboda ba ma son ta ko? Kai Sule ban taɓa ganin da yaran da yarinyar nan ta zo nan gidan kullum sai dai ta zo a ɗauke ta a mayar, shi mijin nata ya fi ƙarfin ya zo ya ba da haƙuri ko? To kai dai sai dai kai ka je, ita ba za ta ba.
Suwaiba, babu yadda kullum nake kullum sai na nuna miki Suwaiba, ki ƙoƙari ki zauna a ɗakin ki, ki yi haƙuri da duk abin da yake faruwa. Duk mutumin da kika ga fa yana zaman aure fa zaman haƙuri yake yi. Amma ki fatan ki a duniya maganar saki.
To yayi dan Allah laifina ne, tun da kan mun faɗa fa ina iya ƙoƙari na in zauna lafiya da su. Kawai daga cewa su shiga su dafa abinci fa suka mun wannan dukan, ai ba laifina ba ne.
To kai yanzu Sule kai da kake wannan magana, ita tun da take zuwa nan Suwaiba ta taɓa kama mata ka mata shegen duka ko ta zo da ƙawayenta aka yi mummunan rashin mutunci irin wannan. Amma ita wannan yarinya ba dama ta zo ta faɗi magana a kullum ba ka taɓa ɗan goyon bayanta wadda za ta ji daɗi, ta zo da ɓacin rai an fasa mata kai an ji mata ciwo a jiki. Eh, to saboda haka ba wani abu shine ƙarshen magana a kai musu sammaci.
To inna yanzu dai ayi haƙuri dan Allah dan Annabi a bar min abin nan a hannuna. Zan tashi zan tafi har gidansu ni da kaina tunda ita ba ta tabbata zauna. Zan tashi in tafi har gidansu zan je mu zauna da iyayen miji shi ma zan masa magana idan har Suwaiba ɗin nan ba dole ba ne ba hakkinta ba ne lalle sai ta dafa wa 'yan gidansu abinci. Shi ne mijinta shi aka ɗora mata nauyin yi masa biyayya da wayannan abubuwan. In ta ba mahaifiyarsa kyautatawa ce. Amma zan ce in same shi a ga yadda za a yi. A yi musu iyaka ƙannan da wajenta a matsayinta na matan ɗa ta je gidansu. Ai ya kamata ta yi wa mahaifiyar biyayya. Dan mahaifiyar ta zauna ta zage ta na ɗauka ko dukar ta ta yi a matsayinta na surukarta ai ya kamata ta ɗaga mata ƙafa dai ta ci alfarman albarka.
To ai ba haka ta ba wani abu ta ce mata ta ce daga cewa babu kaza ki wannan shikenan.
To ni ina abin da nake faɗi. Idan ta ce mata shegiya tunda ba a jiki zai tsoro mata ba ta haƙura ma sai ta miyar mata.
Yanzu kai mata ka wani irin rashin mutunci ne bata min ba har zagi na ta yi ba? Eh?
Ki haƙuri inna ki bar min a hannuna dan Allah. Ke so ba ki tashi ki shirya zan je in sa kaya yanzu. Na ɗan shirya zan fita zan je mu je asibiti wajen likita na ya duba.
Yau wai je a ƙara duba min ita.
Ya duba ta.
A duba ta in kana son zaman lafiya kai ma.
Kullum ina faɗa miki tsiwar ki ba inda zai kai ki sai bugu da zaki riga sha.
Kai, kai Sule. Taɓa ganin wani bai kuwa wannan wani irin mutum ne shi.
Ki ƙyale shi, in aka kashe ni ba shi kenan ba ya huta?
In Allah da ma ba zai ga ba za a yi hakan ba. Shi ne dai, shi dai baya son magana gidan mijin nan naki kamar wanda su ma suka asirce shi. Duk abin da aka zo aka faɗa shi bai yarda. Komai aka faɗa shi kenan shi su ne daidai. Kuma wayan zai ɗauke ki wai saboda rashin hankali ya ɗauke ki ya mai da ke a haka. Shi mijinki ba zai taso ya zo a yi magana ba. Shi me yasa ba zai zo a yi magana ba? Ya zo mana. Ai shi ne martabarki. Ka san kwanaki ma haka ka bugowa yayanta? Ka ce wai ta rufe maka gida ƙarfe 2:30 na dare. 3.
Wai ka tafi kallon bal, wani irin kallon bal ne wannan? Aka zo aka sai abubuwan nan aka ce to akai a huta. Aka kai nan ma ba a huta ba. Sai ka tsari tara maza kuma abokanan ka kuna kallon bal. Yarinyar nan haka za ta wuce sibi sibi tana jin kunya, ta fito sibi sibi. Har tuntuɓe take tana neman faɗuwa saboda kunya. Ina dalili haka aka ce ayi? Ya siya ne saboda ku zauna da kai da iyalinka ku kalla. Ba ya ce ka tara kartun abokanan ka kuna kallo ba. Duk wani aka yi dai aka bari. Ba dama yarinyar ta zo ta faɗi magana yayanta ba yadda yake ba saboda yarinya ce tana da haƙuri, kai ma gashi ka faɗa bai yadda. Kuma yanzu gashi sun mata taron dangi za su halaka ta. Kuma duk sai kuma bari yanzu ka tashi sai ta bi ka yiwu sai ka ce wata mara gata. To saboda haka magana ta ƙare. Na riga na sa a shigar kotu za a aiko muku da sammaci ƙwarai kuwa.
Iye, kotu ina?
Yi mana a kwata mata yancin ta mana.
Kotu fa kika ce?
Yi mana.
Ni dai dan Allah dan Annabi in nake haƙuri. Saboda kin ga al'amarin nan idan an ce zai kai ga kotu ai da damuwa. Ko dan ƴan yaran nan a duba su mana, abin nan ga zuriya, kuma abin nan kin riga kin san cewar tunda dai ni abin nan gidan nan ba ni ni kaɗai ba ne, ga mahaifiya ga ƴan uwa, ba da inda zan saka su. Dole irin waɗannan abubuwan za su riƙa faruwa, amma ni dai roƙona dan Allah dan Annabi a yi haƙuri. A yi haƙuri dan Allah a bani dama mu koma da ita gida.
Kin ga Suwaiba, ni yanzu har sai an zaɓa min matar da ida ce in aura in rayu da ita. Ani yanzu an riga an sha na warke, duk wani halin mace na sani. Saboda haka in maganan kin ga ƙawarki ne ko tana da kirki, Allah ya sa ta ci gaba da zama mutum mai kirkin ta, ki ƙyale ta inda take. Ni yanzu ni zan zaɓa wa kaina matar da nake son in rayu da ita. Na auri na ɗaya ban ji daɗi ba, na biyu ban ji daɗi ba, na uku ban ji daɗi ba, na huɗu ba zan zauna wani ya faɗa min ko ya pointin min wace ce ta dace in aura ba, wace ce ta dace in aura ba. Fakat ni akwai ma kin ma tuna min akwai wani albishir da nake son in miki.
To alhamdulillah. Yanzu ka tsaya ka bani minti ɗaya mu yi magana da kai. Kaga kawu Labaran bai sani ba. Idan ya sani sai a ce kan zumunci ya lalace ko? To tunda Allah ya sa ba wanda ya san wannan maganar, ni dai shawarar da zan baka, ka bar maganar nan. Saboda kaga yarinyar nan ba kai ka fara zuwa gurin ta ka ce kana so ba. Saboda girman kanta ana wa yarinya magana ba ta magana, mace ma 'yar uwarta, ina ga ka auro mana ita ka kawo ta cikin gidan nan. Dan Allah dan Annabi yayi ka bar wannan maganar kawai.
Zo garin nan saboda duk da ya zo ya baki haƙuri, kuma inna ya zo ya baki haƙuri, amma saboda Allah inna sai ki ce masa ya tashi tafi, yarinyar nan ba za ta koma ba. Wannan fa abin da muke wa yarinyar nan fa ba gata muke mata ba fa. Yanzu ya kamata mu riga ɗora wannan yarinya akan hanya da ya kamata a ce ko da mu ko babu mu, at least mun ɗora ta akan tarbiyyar da ya dace.
Au, watan da ya fita nan daman gurin ka ya tafi ofis ko? Saboda kai kuma ya je ya gaya maka kai kuma ga ubana sai ka zo kai min yadda ka ga dama ko? Shi ne yanzu ka zo kake gaggaya mu. To shikenan, tun da ya gaya maka kai tun da kai baka kishin yar uwarka, baka nema wa yarka yanci, baka nema wa yarka mutunci, sai kai masa waya ya ribas ya dawo sai ya zo ya ɗauke ta. Ko? Yi mishi waya.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.